Cikin wani martani mai zafi, fadar shugaban ƙasa ta lakuce hancin tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i a siyasance, dangane da zargin da ya yi na cewa shugaba Tinubu idan ya samu dama sai ya fi mai kora shafawa wajen mayatar sanya ɗore a gadon mulki kwatankwacin dai Paul Biya na Kamaru. Fadar shugaba Tinubun ta ce bai zo don ya mulki al'umma har ƙarshen rayuwa ba.
Ya yaudari 'yan Najeriya da cewa shi ɗan demokradiyya ne, alhalin aikace da yadda ya shiga gwamnati da yadda yake tafiyar gwamnati sun saba dukkan ƙa'idojin demokradiyya.
A yayin da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ke barranta kansa da masu shafa masa kashin kajin cewar wai ya so ya mulki Najeriya a zango na uku. Mai fashin bakin nan kuma tsohon wakilin doka Dr. Usman Bugaje ya ce tabbas babu abin da Obasanjon bai yi ba don sanya zarce a karo na uku, kawai uwar bari ya gani dole ta sa ya haƙura.
If I wanted a third time, I would have got it.
Ni yanzu ina da certificate wanda aka bamu, aka yi honorin ɗin, aka karrama mu waɗanda muka yi yaƙi da tazarce. Maganar Obasanjo ya magana, ƙarya yake, ya nema bai samu ba, kuma ni ba ɗaya ba ba biyu ba, kashi daban-daban ana kamun kuɗi.
Jam'iyyar NNPP ta yi kira ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya daina yi mata sojan gona ko aran bakinta yana cin albasa. Domin zancen ra'ayin shiga APC ko akasin haka wani tunani ne na mabiya Kwankwasiya da jagoransu. Tunda dai a yanzu babu ruwan biri da gada.
Jam'iyya ta ƙasa ta kori Kwankwaso daga jam'iyya. Babu dalilin kuma da zai riƙa alakanta kansa da jam'iyyar NNPP. Ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, korarre ne, ni kaina a cike nake da mamaki.
Sabuwar takaddama na neman janyo ɗumamar yanayin siyasar Kano a cikin jam'iyyar APC. Biyo bayan kalaman Garba Kore da ya fassara Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan siyasar jari hujja, wanda idan bai taka a sannu ba wutar rikicin buƙatar takarar gwamna sai ta cinye kowa.
Allah ya yi maka kaki, Allah ya baka kaki baruwa, Allah ya raya ka kakace, kuma ka dinga jiran sakamako mai kyau. Barau mutum ne, amma yana da raunin mu'amala.
Mutane suna korafi da kwamfalan a kanka akan rashin ɗaukan waya, kai ma kenan a matsayinka na Garba Kore da kake zaune da bar ba ka yin wani al'amari wanda zai zama cewa ya zama da kai busy.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Fadar shugabancin Najeriya ta musanta zargin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i dangane da ikirarinsa na cewa tabbas idan shugaba Tinubu ya samu dama so yake ya mulki Najeriya har illa masha Allahu. A cewar fadar Aso Rock, wannan lafazi na El-Rufa'i ƙoƙari ne kurum na shafa mata kashin kaji da kuma ruɗa tunanin 'yan Najeriya. Amma a zahiri kowa ya san cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ɗan demokuraɗiyya ne kuma bai zo mulki don ya ci gaba da zama a madafin iko har ƙarshen rayuwa ba. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter X kenan a yanzu, mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya ce shugaba Tinubu bai zo da niyyar yin mulki fiye da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa ba, a don haka danganta shi da Paul Biya na Kamaru mai shekaru 92 da El-Rufa'i ya yi cewar ya mulki ƙasar Kamaru tun 1982 kuma yanzu ma takara yake son tsayawa. Wani salo ne na tayar da ƙurar siyasa kuma ba za ta hana talakawa su sake amincewa da shugaba Tinubu ba idan lokaci ya yi kenan, domin shi ɗan demokaradiyya ne tsantsa. To amma kuma wannan lafazi na bayyana shugaban ƙasar a matsayin ɗan demokaradiyya da alama ya sosa ran wasu daga cikin jagorori na tafiyar haɗakar ADC, domin ko da a kalaman Dr. Akilu Sani Indabawa, jigon siyasar nan na jihar Kano da ke Arewa, dukkanin wasu alamomin karya kundin tsarin mulki da kama karya a sha'anin mulki sun bayyana ga shugaba Tinubu, kuma tabbas idan ba su yi kama kama an kifar da shi ba, to fa Najeriya sai yadda ta yiwu.
Domin dukkan matakansa da manufofinsa manufofi ne wanda a kullum suke da tona masa asiri.
Ya yaudari 'yan Najeriya da cewa shi ɗan demokradiyya ne, alhalin aikace da yadda ya shiga gwamnati da yadda yake tafiyar gwamnati sun saba dukkan ƙa'idojin demokradiyya. Bari na baka misali, kowa ya yarda, har da su wanda suke cikin gwamnatin, domin in ka keɓe da su, kai da su, abin da suke faɗa ba shi suke gaya al'umma ba. Suna yaudarar mutane ala basiratin, da gangan kuma da ganganci. In ka keɓe da akasarin wanda suke kusa da shugaban ƙasar nan, maganganun da suke faɗa ba daɗi. Muna kyautata Allah zato, Allah ba zai bar 'yan Najeriya cikin wannan masifar ba. Allah zai kawo nasararsa. Dama ya faɗi Alkur'ani, duk inda ka ji an sa hannu a ka ana kuka wayyo Allah, Allah kawo da taimako, to ɗaukin ne ya zo. Yadda wannan gwamnati ke tafiya, ana yin gwamnati ta zalunci da ƙabilanci da takura al'umma. Yanzu ka ɗauki yadda shi kansa yake tafiyar jam'iyyar ta APC, ina demokuraɗiyya a ciki? Shi kaɗai ne mai sawa, shi kaɗai ne mai hanawa, shi kaɗai ne mai naɗawa, shi kaɗai mai turewa. Kuma in ka dubi da ake tafi da gwamnati, babu tsari na yadda da aƙidar demokuraɗiyya na bawa majalisa ta ƙasa 'yanci gudanar da ayyukansu bisa tsarin mulkin Najeriya. Ya mai da su 'yan amsin shata. Kowa ya san 'yan majalisa ba sa yin abin da ya dace illa abin da shi yake so. Ya saba ƙa'idar demokuraɗiyya. Ka ɗauki yadda ya zo ya ƙaƙaba wa jihar Rivers dokar ta ɓaci. Ai an ci mutuncin demokaradiyya, an rugurguza ta rugurgu. Domin me? Tsarin mulki cewa ba za ka kafa dokar ta ɓaci ba sai an yi ƙuri'a a majalisar wakilai da ta dattijai, an samu kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisa sun amince sannan a yi. Amma kawai cewa aka yi wanda suka yarda su ce eh, wanda wasu yarda su ce a'a, shikenan aka yi hukunci. 'Yan majalisa suke wannan ihu, aka ce an tabbatar da dokar ta ɓaci. Ina demokradiyya a nan? 'Yan majalisar da kansu da damansu, in kun magana da su za su ce da ke ai akasarin abubuwan da ake batarwa ɗin nan, musamman wanda ake wa Lagos, ai baya sa cikin kasafin kuɗi. To ɗan demokradiyya kuma kullum yana bin doka, mai bin doka ne shi. Ko wannan mutum bai san ya bi doka ba, kuma bai ma amince da ita ba. Ɗan demokradiyya ya yarda da daidaita haƙƙin al'umma, kowa a bashi haƙƙinsa dalla-dalla. Saboda haka ba mu da kamfen manaja wajen tumɓuke Bola Tinubu fiye da shugaba Ahmed Bola Tinubu.
Dakta Aƙilu Sani Indabawa kenan, jigon siyasa a tafiyar masu ƙawance da ke shirin kawo sauyi a siyasar Najeriya. Wannan batu shine ya kawo mu gabar da sabon cece kuce ya barke a tsakanin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da kuma masu nuna masa yatsa a siyasance kan batun ƙudurin da shi ma ya yi na sanya ci gaba da mulkin Najeriya ko ta halin kaka, wanda Obasanjon yayin wani taro kan demokaradiyya da gidauniyar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta shirya a Ghana ya ce wannan lafazi da ake alakanta shi da shi yarfa ne kurum irin na siyasa, domin shi babu inda ya taɓa yunkuri na neman tazarce a karo na uku.
There are still some stupid Nigerians who still believe that I wanted a third term.
Baba Obasanjo ya ce har yanzu akwai wasu shashashin 'yan Najeriya da suka yarda da cewa wai na so na yi tazarci a karo na uku. Ina tunanin ni fa ba sakarai ba ne, idan da a ce na so na yi tazarce karo na uku, na san yadda zan yi na samu. Kuma babu wani ɗan Najeriya rayayye ko matacce da zai ce na ɗauki waya na kira shi na sanar da shi ƙudurina wai ina son tazarce karo na uku. Babu, domin kamar yadda nake faɗe a kullum, idan da na so yin tazarce na fa san yadda zan yi, kuma dole sai na samu.
If I wanted a third term, I would have got it.
Chief Olusegun Obasanjo kenan, tsohon shugaban Najeriya. Allah ya ji kan marigayi Right Honorable Gali Umar Na'Abba. Cikin wata tattaunawa da muka taɓa yi da shi a baya, ya shaida mana cewa cikin waɗanda suka yi yaƙi da iya ƙarfinsu na ƙarshe domin daƙile yunƙurin da suka ce gwamnatin Obasanjon ta yi na ganin an yi gyara a kundin tsarin mulki domin ya samu damar cimma wannan buri na tazarce karo na uku. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya Dr. Usman Bugaje, matsayinsa na tsohon ɗan majalisa kuma mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa, ya yi martani ga Baba Obasanjo game da wannan lafazi nasa, yana mai faɗin cewa tabbas Obasanjo ya yi amfani da duk wani ƙarfi da yake da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa domin cimma waccar manufa, kawai gani ya yi ba haza ya mayar da wukar cikin kube. Dr. Bugaje ya ce don kawai baka ɗaga waya ka kira wani akan wannan ƙuduri ba, ba yana nufin baka da niyyar hakan ba, domin salo ne kurum na mulki da mai kwaɗayi baya fito da kwalamarsa kai tsaye, amma duk mutanenka ai sun ta yi wa mu 'yan majalisa barazana tun a wancan lokaci akan wannan buƙata.
Ba wai ga Dr. Usman Bugaje kaɗai ba, ko da a tattaunawar wayar hannu da muka yi da Honorable Nasiru Garba Ɗantiye, tsohon wakilin Garke da Babura a majalisar tarayya shi ma zamanin Obasanjon, ya ce zancen Obasanjo ya kalli 'yan Najeriya ya gaya musu cewa wai bai nemi tazarce karo na uku ba, zuƙi ta mallace da raina hankalin jama'a, domin shi shaida ne kan irin cin hancin da aka riƙa tunkara su da shi a wancan lokaci domin samun wannan biyan buƙata.
Ni yanzu ina da certificate wanda aka bamu, aka yi honorin ɗin, aka karrama mu waɗanda muka yi yaƙi da tazarce. Kuma ni ba ɗaya ba, ba biyu ba, ni Nasiru Garba Ɗantiye, Honorable Nasiru Garba Ɗantiye, a wannan lokacin kashi daban-daban ana kawo mun kuɗi. Allah ya sa wani daga cikin 'yan majalisar nan wanda ya kawo mun kuɗi gidana, ya buɗe buɗin motarsa ya sauke mun kuɗi naira miliyan 50, ya ce an gaya masa shi kaɗai ne wanda zai iya bani kuɗi karɓa na tazarci. Abin da ya sa ba zan kira sunansa ba saboda Allah ya karɓi rayuwarsa, ba shi da rai. Bayan wannan, Honorable Faruk Adamu Aliyu yana nan da rai. An kawo masa kuɗi naira miliyan 150, ya kira ni ƙarfe 1, da ni da shi da Sa'idu Miga. Su waɗanda suka kawo kuɗin nan suna nan da rai, kuma suna nan manya-manya ne a gwamnatin Obasanjo a wannan lokaci, kuma har yanzu sun kasance manya-manya ne a gwamnati. A yi magana cewar Obasanjo, a to idan Obasanjo yana ce a ƙarya ne, da Allah ya zo ga mana menene dalilin da ya haɗa shi da Atiku har a lokacin yake magana kirarin cewar zai bugi ƙirji ya sa a cire shi daga mulkin mataimakin shugaban ƙasa. Ai akan magana tazarce. Kuma akan tazarcen nan ni Nasiru Garba Ɗante ina da cikin 'yan majalisu waɗanda aka ɗauko ɗai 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 daga cikin duk jihohin da ya zamanto cewa ba sa goyon bayan tazarce. Muka zauna muka yi mitin da Tony Anini, wanda ya gaya mana cewar ya kira mana ne akan magana tazarce. Ya kira mu ne da alƙawura. Ni Nasiru Ɗante ina cikin waɗanda Tony Anini ya mana alƙawarin gwamnatin Obasanjo wanda ke shugaban ƙasa, mu kawo iya yawan malamai ko dubu nawa ne wanda za su biya su ɗauke su su kai su a Saudi Arabia a matsayin su na malamai su yi addu'a a samu nasarar tazarce. Bayan haka kuma za su ba mu kuɗi. Menene ka ƙarshen wannan? Saboda sun tabbatar da mun yi mitin mun ce za mu karɓi kuɗi a wajen su, za mu zo mu kawo majalisa wanda shi ne zai tabbatar da cewar Obasanjo yana neman tazarce kuma shi ne zai zama ƙarshen ta. Kuma ni ai na yi interview a lokacin da Obasanjo yake mulki, wanda har embassy na America suka turo wakilin zuwa kakakin majalisa akan cewar Obasanjo ya ƙaryata kan cewar baya nema. Ni kuma na ce ƙarya yake yana nema. Har wasu daga cikin manya-manyan officers ɗin gwamnatinsa sun kawo mana kuɗi, ni an kawo. Saboda haka idan suna buƙatar ni embassy ɗin in gaya musu sunayen manya-manyan 'yan Najeriya wanda suka gwamnatin Obasanjo wanda suka bada kuɗi, zan faɗa. Kakakin majalisa yana nan da rai, Masari, ya kira ni ofis ɗinsa ya magana, ya ce na yi wani kashi mai ɗoyi. Na ce masa a'a, abin da na faɗa na faɗa a cikin hankali na ba tare da hankali na ya guje ba, kuma har yanzu ina nan akan wannan interview da ne da Newswatch. Saboda haka maganar Obasanjo magana ƙarya yake, ya nema bai samu ba, kuma mu an karrama mu, takarda tana nan wanda aka karrama mu aka yi list mu 'yan majalisa, kuma ai waɗanda aka bada miliyan 50 50 suka karɓa wasu suna da rai, ba dan wani abin da ba za mu yi kira mu ce wane wane wane.
To amma Honorable Nasir Garba Danti, baka jin kasan Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafade? Baka jin kamar mukarraban gwamnati ne watakila suke da kwaɗayin kar a sauka daga mulki suke ta ingiza wannan wuta, watakila ba ma da saninsa ba?
Da Allah ba, da Allah dan wa bar wannan magana. Bari in gaya maka wani abu. Idan 'yan Najeriya sun manta, bari in tunatar da su. Duk shekara idan za a gabatar da kasafin kuɗi, ana haɗuwa majalisu na tarayya gaba ɗaya. Wannan shekarar da za su zo, Obasanjo ya zo gama surutunsa, ba zan manta ba, kakakin majalisa na lokacin na Masari ya ce shi duk wannan ba shi yake saurare ba. Da Allah su tattara su tattara su zo su yi tafiyar su, babu wani magana study term a cikin dokar Najeriya. Akan wannan me biyo baya? Ai tona ni naka sa aka zo aka ce lalle lalle za a zo a cire Masari akan yayi wannan magana. Allah ya tsare shi, mu muka kare shi.
Honorable Nasir Garba Ɗantiye kenan, tsohon wakilin Garke da Babura a majalisar tarayya kuma mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Bikin magaji, Bahaushe ya ce baya hana na magajiya.
Ita ma jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta ce shirin shiga jam'iyyar APC na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa ne kawai, ba wai ita jam'iyyar ce ke son hakan ba. Sakataren tsagin jam'iyyar na ƙasa Dr. Ogini Olafusi ya ce Kwankwaso ya rabu da jam'iyyar NNPP tun bayan zaɓen shekarar 2023, kuma duk wata tattaunawa da ake yi da shi a kowane gwadabe na siyasa kansa yake wakilta, ba jam'iyyar NNPP ba. Ko da a kalaman Honorable Musa Nuhu 'Yan Kaba, da a ce da zuciya, babu ma yadda za a yi Kwankwaso ya fi mai kora shafawa wajen danganta kansa da jam'iyyar NNPP.
Kwankwaso ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, shugaban ƙungiyar ɗariƙar Kwankwasiya ne. Kuma tuntuni dama na gaya muku a matsayina na sakatare da shugabana Masa'udu El Jibrin Dogoya, jam'iyya ta ƙasa ta kori Kwankwaso daga jam'iyya. Babu dalilin kuma da zai riƙa alakanta kansa da jam'iyyar NNPP. Ni kaina a cike nake da mamaki. Ya ɗauko kaya ne, ya ɗauki dala ba gammo, yana nema inda zai sauke ne. Saboda haka ina so al'ummar jihar Kano da kuma tarayyar Najeriya su gane. Tuni kotu a Abia State a 1 ga watan Nuwamba 2024 ta ɗauki jam'iyya ta maidawa Mr. Boniface Onabonam a matsayin jam'iyyarsa ce, domin shi ya zo da satifikar halattacce. Yan Kwankwasiya har yanzu mun kalubalance su da suke faɗa su yan jam'iyyar NNPP ne, su ne ma shugabanninta, su kawo satifikar, har yanzu babu. Kuma kotun nan Kwankwasiya ta yi appeal a Abuja. Appeal court ma ta tabbatar cewar jam'iyya ta Mr. Boniface ce da ire-iren mu 'yan jam'iyyar ANPP. To mun rasa abin da Kwankwaso yake nufi da kullum yake kiran kansa a matsayin shine jagoran NPP. Wace NPP? Ba dan jam'iyyar mu bane, korarre ne. Kuma muna fatan duk wanda zai hulɗa da shi to kada yi a matsayin jam'iyyar mu, kamar yadda sakataren jam'iyya na ƙasa ya faɗa. Amma ba mu hana shi ya yi rubas in yana so ya zauna a cikin jam'iyyar mu, ya zo ya rarrashe mu, domin mu jam'iyya ce, muna kuma neman kowa. Mu mutane masu zaman lafiya. Amma ba yadda za a yi daga shige kuma kawai ka karɓe jam'iyya ka ce kai ne ma jagoranta. Ya za ka riƙa kiran kanka cewar ɗan jam'iyya bayan an riga an kore ka? Domin NPP ita ce mai kwando cike da kayan marmari wadda Mr. Boniface yake jagoranta, kuma Abbo Mejo yake shugabanta na ƙasa. Jihar Kano Masa'udu Dogo yake ciyaman, ni kuma Musa Nuhu nake masa sakatare. Wannan ita ce jam'iyyar NPP. Duk wani abu ba wannan ba, Kwankwasiya ce kuma ƙungiya ce.
Honorable Musa Nuhu 'Yan Kaba kenan, sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano. A kwanakin nan dai wata sabuwar ta kunno kai ga jagororin jam'iyyar APC dangane da yadda za ta kaya a kakar zaɓen 2027, wato dai zancen buƙatar takarar gwamna kenan da kuma yiwuwar samun nasara ko akasin haka. Garba Kore Dawakin Kudu shine ya fassara Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan siyasar jari hujja, wai duk da kasancewarsa mutum, to amma fa yana da wasu ɗabi'u da ba a cin zaɓe da su.
Ka zo kana jin dama, gani kake kamar dan kai Allah yi duniya ba, baka san kai Allah jaraba ka yake, wahalar da take gaban ka tafi ƙarfin hankalinka ba. Wata gwaninta kake yi, kayan ka ne. Allah ya maka kaki, Allah ya baka kaki baruwa, Allah ya raka ka kace, kuma ka dinga jiran sakamako mai kyau. Barau mutum ne, amma yana da raunin mu'amala. Shine ɗauki wayar kuwa. Ya ce nema magana ni da shi, na ce babban kuskuren ka guda biyu ne. Barau zai je wani hira ai masa suna ji an bi ni san Barau ne. Ganduje ma haka nake gaya mara, kuskuren ka guda biyu ne. A falon Ganduje na gaya ba, ba ni kaɗai ba, akwai mutane ba na son lissafa mutanen. Na ce kuskuren ka guda biyu ne. Ya ce, "Garba, wanne?" Na ce na farko, waya kaɗai ta isa ta sai da takararka. Ba ka sauraron mutane a waya, waya ka kullum a danda take.
A kashe.
Ko za ta shiga yana kallon ka, ba zai biyo ka ba, ba zai buɗe maka same shi ba. Ka ji ɗaya? Na ce kuskuren ka na biyu, kana ta karɓar sababbi, ba ka raya tsofaffi ba. Sannan in mutum ya zo gurin ka wurin aka kashi da dariya da komai, za ka karɓe shi ka tafa ma miliyoyi, amma ba zai kuma samun ka ba har ya gaje ya koma.
Masu jan hula?
Eh, ko masu jan hula ko ma yan uwanka yan APC, mutum nawa Barau ya karɓa suka koma da zuciya ɗaya suka to? Mutum nawa ne a APC suka hakura da Barau saboda yaki wannan? Yanzu Audu Gwarzo a nan, idan aka ce an bai Barau takara, abin da muke faɗa musu ba su yadda ba. Barnar da Audu Gwarzo zai mana a Kano ta Arewa ta fi ƙarfin tunanin Barau.
A bai huce bane har yanzu?
Bai huce ba. Na san Audu Gwarzo, wallahi al'azimu sai ya ba mu kashi. Ni ba zan je gun Barau mata masanci ba, ko me zai bani? Ban wa Ganduje ba ma shi fi taimako na. Idan ka yarda da ni to ka wurin gaya ma gaskiya. Idan har ata yana son mai nasara, Barau zai je ya sa a gaba. Barau ya gyara mana wani matsalolin.
Kalaman na Garba Kore da yake masu tsayi ne, da alamu sun tashi ƙura, salo kenan na dukan juji a jikukan gwazarma, domin Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ya ce duk wanda ya san Garba Kore ya san kalamansa ba abin ɗauka ba ne.
Domin duk mai bibiyar Garba Kore ya san hira ce da yake yin ta mai tufka da warwara. Abin da zai zo ya faɗa satin nan daban, wani satin sai ya zo ya warware ba tare da ya san me ya faɗa a wancan satin ba. Ko da bai warware a cikin sati ba, sati biyu dai a cikin hirarrakin sa dawa ba zai a ce duk sati kana da abin da zaka zo ka gaya mutane ba. Wata ran dole ka koma ƙarya da bige-bige a cikin hirarrakin ka. Kuma na ji Garba Kore yana korafin cewa Sanata Barau Jibrin, duk da ya ce yana da mu'amala, yana da yafiya, yana da taimako, yana da girmama mutane, to wannan kadai shaidan mun gode wa Allah. Amma batun ɗaukan waya, Garba Kore, kai ma a karan kanka a matsayinka na Garba Kore, wallahi tallahi baka ɗaukan wayar kowa. Mutane suna korafi da kwamfalan a kanka akan rashin ɗaukan waya. Kai ma kenan a matsayinka na Garba Kore da kake zaune da bar baka yin wani al'amari wanda zai zama cewa ya zama da kai busy. Kai abin da ya kamata ka fito ka faɗa ka ce sanata bai ɗau wayar ka ba a ɗan wannan tsakani, ka buga ka buga bai ɗauka ba, don haka kake bakalewa da mutane cewa baya ɗaukan wayar mutane. Kuma kana cewa ana ɗiban mutane, ana raya na waje, ana barin na gida. To ai kana cikin wanda kuke sa a raya na wajen, domin ka sha ɗiban na wajen ka kai wa sanata, kuma sanatan ya karɓe su ya ba da uwar kuɗi. Kai ka san yadda kake sarrafa wannan kuɗin ga wannan mutanen da ka zo da su, domin a cikin mutanen da kake kaiwa har da dangi da yan uwa. Kuma Garba Kore, ya kamata ka sani cewa duk 'yan siyasar da kake lissafa, wallahi tallahi dukkaninsu babu wanda ya kai ata siyasa da gogewa da budewar ido da birni da yin al'amari dan Allah. Kuma kai ma ka faɗa a hirarka. Dan haka Garba Kore, shi ata Allah ne ya taimake mu, addu'a ta karɓi, Allah ya matso da irinsu jikin Sanata Barau Jibrin. Ko muna addu'a Allah ya ƙaro mana irinsu masoyan gaskiya jikin Sanata Barau Jibrin. Kai kuma dama mun san za a zo gabar, domin mun ta tunanin cewa wata rana da ire-iren ku za a haɗu a zo a yaƙi sanata, domin tuntuni kake fata Allah ya kawo Kwankwaso, babban burinka a murkushe Sanata Barau Jibrin.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin a harkokin yada labarai. Yanzu sai wasikar Man Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri kamar yadda ya saba. Ya ce a wannan lokaci kuma wasikar tawa matashi ya ce ga masu ƙaramin sani da kuma waɗanda ke saba lamba a lissafin siyasa, tare da ɗora su akan siddin haske kan abin da ke kudindina a cikin duhu, musamman game da abin da ake tanadi a shekarar 2027. A cewar Man Imalu cikin salon zaurancen tambaya irin ta tasani, shin kun iya tunawa cewar a kwanakin nan uban tafiya ya yi wani bulaguro tare da Safaya Taya? Safaya tayar nan da ake riritawa a matsayin shiri na kota kwana kenan, kuma kun iya tuna cewa an ɗauki hotuna domin aika saƙo ga duniyar masu jajayen kawuna. Kuma kun iya tuna cewar an ɗauki hotuna domin aika saƙo ga duniyar masu jajayen kawuna, cewar idan dama ta ƙiya za a iya komawa hagu. Man Imalu ya ce na san ba lallai ku gane me nake nufi cikin sauƙi ba, to amma akwai wani hadimi mai biyayya kwatankwacin taraƙumi da akala, wanda a yanzu yake bin uban tafiya lungu da saƙo na alƙarya muddin dai zai yi wani bulaguro. Sauti ne kwarum yarba sunansa da bacci, kuma an ce shekarun baya ma ya shahara wajen kwantar da kai irin na mage mai kwanciyar ɗaukar rai, ko idan ruwa ta sha lissafin zai sauya oho. Man Imalu ya ce bari na yi muku muraji'ar wata jita-jita da ta riƙa yawo a kwanakin baya kan cewa uban tafiyar zai canja direban motar da ake yi masa kabu-kabu domin samo na cefane, wadda wannan jita-jita an yi ta tun ma kafin ya ɗora shi akan sitiyarin wannan mota, wadda a yanzu zancen ya fara ƙarfi saboda tsammanin cewa tabbas direban nan fa nan kusa zai ce wuyansa ya isa yanka, kuma ta yiwu ya ce zai canja mota ko don cikar alkawarinsu da waɗanda ya ci wa bashi a baya kafin samun damar hawa wannan kujera. Man Imalu ya ce magana nake akan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin direba da abokanan kasuwanci, waɗanda sai da suka ara masa kuɗin cefane ya bar wa iyali kafin ma su yi ruwa da tsaki wajen bashi damar hawa wannan kujera har ya tuka motar matsakaiciyar turaka. Da yake tafiyar mai nisa ce, sun yi ta a rubuce cewa bayan ya dawo musu da kuɗinsu tare da wani kaso na riba zai kuma sauya mota, ma'ana za su bashi motar da zai ci gaba da tukawa, domin tafiya zuwa sabuwar alkarya da tsohuwar mota abu ne da zai zo masa da ƙalubale. Kuma ya ce ya ji ya gani a gaban shaidu, wanda a dalilin hakan ne har uban tafiya ya ce ga mota ta zo ka tuka.
Yanzu da ya ga cewa direba ya damu da cika wancan tsohon alkawari, sai ya ce bari ya nemo safaya direba ya ajiye a gefensa, idan ta yi ruwa rijiya, in bata yi ba masayi. Kuma alamomin raba gari a cikin wannan tafiya sun gama bayyana karara ga masu zurfin tunani, domin idan lissafin babbar kwangilar dako bai kai mizanin da uban tafiya ke fata ba, hakanan zai iya watsi da tsohon direba ya kawo sabo. Ko ba komai makafin fasinjoji za su ci gaba da hawa motar, tunda an ce ta madugu uban tafiya ce. Man Imalu ya ce tabbas wani makusancin jagoran matsakaiciyar turaka ya shaida min wannan tsegumi, kuma shi ma lamba ɗayan ya san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya, shi ya sa ma a kwanakin nan yake cewa makomarsa a harkar mulki tana hannun mai duka ne. Lissafin cikin gida ya ƙwace kenan, kuma lamarin ya zo cikin matsatsi irin na mutuwa da ta shiga kasuwa, da ta waiga nan ta waiga can, ta ce lallai abin da yawa. Man Imalu ya ce wannan wutar fa ba ma ita ce babbar damuwar ba, yadda beraye suka addabi jagoran matsakaiciyar taraka shine babban tashin hankali. Babu dama ya ajiye wani abu mai ɗan maiko sai beraye sun lasa ko kuma masu janye shi baki ɗaya. A cewar Man Imalu, duk da cewa a wasu matakan akwai laifin biri, saboda idan ya ci makulashe baya wanke hannu, shi kuma bera garin shanshane-shanshanensa sai ya biyo kamshi ya zo ya samu rabansa. A kwanakin nan na ji labarin wani rikicin cikin gida wanda har an tsegunta min cewa jagoran matsakaiciyar taraka ya fusata saboda yadda sata ta saci sata akan batun fitilun titin nan da aka ciccire aka yi wa tandarsu. Wata majiyar kuma ta ce ai da saninsa aka shefanar da komai da komai. Hasali ma abin sai da ya zama kamar allocation ga 'ya'yan mowa, sai dai ka ji ana cewa a bawa wani mita kaza a wayar fitila ta titi kaza. Man Imalu ya ce shin mai sauraro ka san kuwa nawa ake sayar da mita ɗaya ta murtikekiyar wayar wutar nan da aka saka wa fitilun titunan alkaryar mu a baya da ke amfani da janareta? Ba ma a maganar karafunan ta masu inganci da nagarta, shin wai suna ina waɗannan karafa? Wa aka ba wa aikin kwangilar kwance su? Wa aka ba wa damar cire wayoyinsu? Kuma a wanne matsayi aka sarrafa kuɗaɗensu? Lallai 'yan gwangwan sun ci ganima. Ni Imalu ina wannan tambaya ne kafin na zo da tawa ƙididdigar, gudun kada a ce ban yi uzuri ba ko kuma na yi riga malam masallaci. Domin a bayanan da ke hannuna, badakalar da ke tattare da batun fitilun titunan alƙaryar mu da ke buranta abin fa ba a cewa komai. Amma dai da yake gonar tana da faɗi, sai mun sake gauraya a sako na gaba kafin zuwa kunyar ƙarshe. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.